Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Ladi 26 ga watan Mayu shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa ministar agaji da dawafi Aisa Lawal Wandarama ta samu wata fusa'a da ta yi nazari mai ƙarfin gaske domin kwa ta keɓe ranar Ladi a matsayin ranar da za a koya ma mata uwanmu ƙere-ƙere da fusa'o'in yin ayyukan hannu wanda za su yi amfani da wannan dama domin neman na kansu da kansu. Ga dai abin da ministar ke cewa.
Kowane dimanche mun sare shi ne don saboda mu koya ma mata da matasa yin turare wuta, yin sabulin, yin murhu na laka da kuma shubka itatuwa. To, kenan yau mun zo bisa site in Senu don saboda mu koya ma mata kakane ana yin murhu na laka. To, mun yi wa'ansu can. Yalle murhu na laka zai sa mata, in mutum yana dahuwa da itatuwa biyu ko uku ko biyar, yana sa mutum ya iya dahuwa da itatuwa kamar biyu haka. Kenan itatuwa da suke cikin gari, kenan ba a taba su ko. To kuma yana sa kuma mata kar su sha hayakin, tunda in mutum yana girki da hayaki, dole ne sai hayakin mutum ya sha shi. To kenan kuma akwai ruhanoni da in ana dahuwa, in iska ya tashi haka, akwai gobara da zai haruwa. Kenan murhu na laka lalle yana sare gidajen bisa site in Senu in, don saboda su ma kullum sai sun samu gobara. Lalle in an yi murhu na laka zai hana gobara.
Tsafta cikon addinin Musulunci ce. Wannan fusa'a ce da wakilin al'umma, ko mu ce babban magajin gari na birnin Yamai, ya kirkiro kuma ya tsaro tsari na keɓe kowace Ladi ta ƙarshen wata a matsayin ranar da za a yi gayyar shara domin tsaftace gari. A yau dai al'umma maza da mata, yara da manya sun fito da fifi inda suka amsa kiran wannan gayyar shara. Shara ta soma daga babbar asibitin birnin Yamai ya zuwa cikin gari.
Wannan initiative da wanda aka samu, kowa ya shiga, kowa ya daga gida, a zo a sa hannu a kama ma wannan aikin da ake yi. Duk karce kowa hita, wasu na nan warinmu suna gida suna zamne, kowa ya zo ya kama ma gwamnati a yi a ci gaba, saboda an fa ana nan ana gyara hanya da ko ina da wuri. Abin da ya sa ni ko ni zo da kaina, na sa na ƙarina na kaina. Ina gaishe ku kuma Allah ya sa mutane su gane.
Wanga taro da muka yi yau, jagoranci magajin garin Yamai da mu magajin gari na arrondissement communaux duka na Yamai, muka taru muka ce ya kamata yau mu yi shara cikin garin Yamai. Wanga abin da ya sa muka yi shi, duk mu kwatanta mutane ya kamata a ce tsafta, kowa tsafta ta zama cikin jikin shi. In ka tashi da safe, abun harin da ya kamata yi, ya kamata ka diba ka ga ƙofar gidanka, cikin gidanka in akwai tsafta. Tunda tsafta, wanda ya ce tsafta ya ce kiwon lahiya. Saboda shine muka, kun ga mata sun hito da yara duk sun kama mana goyon baya, muka sa muka yi wanga shara yau tun daga rond-point Garfa zuwa makabarta. Muka zo muna bi duk inda muka bi muna haɗa ma wanda suke bakin hanya, ya kamata su kama mana, mu kaɗai ba mu iyawa. Ya kamata duk wanda ya tashi da safe ya diba ya kula da tsaftar gidan shi.
Gwamnan jihar Damagaram Kanar Isufu Labo ya yi tsawon kwanaki 2 yana rangadi a cikin karkarar Damagaram domin wayar da kan al'umma akan mahimmancin zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Sannan kuma a wannan damana ya ja hankalin manoma da makiyaya akan zaman lahiya da fahimtar juna. Kasimu tare da Lawal Usaini sun aiko mana da rahoto a kai.
Tsawon kwanaki guda 2 mai girma gwamnan jihar Damagaram tare da mambobin tawagar da ke ruha masa baya, kamar wato hukumomi na bariki da na gargajiya da sauran wato kusoshin ma'aikata da kuma jami'an tsaro. Gwamnan jiha ya kasance a karkarar Alkamaram, wato cikin commune rurale ta Gidimuni, sannan da Karamusu, wato cikin commune rurale ta Gidimuni, dukkansu cikin wato département ɗin Damagaram Takaya. A ko ina mai girma gwamnan jiha ya jagoranci wani babban taron gangami.
Taron gangami wanda ya haɗa dukkan ɗaukacin waɗansu masu haɗa aji na waɗannan yankuna domin tattaunawa kai tsaye cikin hanyar demokradiyya, daro-daro, ba tare da wani rihi ba, ba tare da wani kwankwanto ba, a gaya ma al'umma gaskiya, su ma su haɗi abin da ke hana ruwa gudu bisa kan abin da ya shafi zaman rayuwarsu ta yau da kullum. Kalkaji kalka ƙara. Wannan gagarumin taro ana iya cewa ƙwarai da gaske a dukkan wuraren guda biyu an samu fahimtar juna, domin an buɗe muhawara inda aka ba jama'a damar toho albarkacin bakinsu bisa kan wannan sha'ani na kwanciyar hankali, tsaron ƙasa, wanda shine babban gurin yau da ke shaƙe a zuciyar magabata na ƙasar nan tamu. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. In ji gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, mun tako taki ɗaya bayan ɗaya har zawa nan gabanku al'ummar karkara, al'ummar ƙasar nan, domin mu ji ta bakinku, mu ma kuma mu kawo tamu gudunmuwa dangance da nauyin da magabatan ƙasar nan suka ɗora mana na ganin yadda za mu samu cikakken 'yanci a ƙasar nan tamu ta hanyar kwanciyar hankali, ta samun ci gaba kuma ci gaba mai ɗorewa. Amma duka wannan, in ji gwamnan jiha, sai da miyan kowa da kowa, sai ya zamanto an kare hakkin kowa, kuma duk abin da ya shafi sha'anin shari'a, mai gaskiya a tabbatar mai da gaskiyar shi, wanda kuma bai da gaskiya a kwatanta mai haza baka da gaskiya. In ya kai a hukunci kuma akwai waɗanda suka cancanta su yi hukunci, su ne wato 'yan shari'a, ba kawai mutum ba in wani abu ya wakana ya yanke ma kan shari'a. Cikin wato wannan hanya ne a ko'ina dukkan waɗansu masu waɗa aji, hukumomi na bariki, na gargajiya, ƙungiyoyi na farar hula, da su mutanen karkara maza da mata, yara da manya, kowa kan ɗaukan magana ya waɗa za bisa kan wannan ko wannan fannin abin da ke hana ruwa gudu. Sannan daga nasu wajen su ma magabata su kawo tasu shawarwari, su kawo tasu gudunmuwa, su kawo wato ra'ayi mai mahimmanci wanda yau ƙasar nan tamu ta saka a sahun gaba don samun wato wannan cikakken 'yanci na ƙasar mu da kuma samun ci gaba wato mai ɗorewa. Saboda haka ji mai girma gwamnan jiha, yana da kyau a yi zaman kafaɗa da kafaɗa tsakankanin manoma da kuma makiyaya, don mafi yawa wannan rikici na manoma da makiyaya har a kai ana zub da jini ko kaɗan bai dace ba ga ƙasa kamar wannan tamu da muke tamaka da musulunci, ga ƙasa kamar wannan tamu da muke tamaka da neman cikakken 'yanci da kuma kare hakkin kowa da kowa. Don haka yana da kyau mu tafi kafaɗa da kafaɗa, mu yi zaman lafiya kuma mu yi tsaron ƙasarmu. Ta wannan hanya ce cikin ikon Allah za mu kawo shawarwari, mu kawo tamu gudunmuwa kusan hukumomi na ƙasar nan tamu, sannan kuma tono ya cimma ruwa. Don haka a ko'ina mai girma gwamnan jiha da prefe-prefe da kuma su sarakunan gargajiya da duk waɗansu wato ƙungiyoyi waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa bisa kan wannan sha'ani, wato sukan kawo tasu gudunmuwa cikin hanya ta gari, kowa ya ba da shawarwarin da ya kamata, kuma ana iya cewa cikin ikon Allah wannan zantuttuka ga baki ɗaya masu mahimmanci sun shiga cikin kunnuwan wato al'umma na karkara. Dama kun babban gurin kenan da ke shaƙe a zuciyar wannan magabata na jiha, a sahun gaba mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo. A taƙaice dai an yi kunnen doki game da dukkan irin waɗannan shawarwari, wanda kuma a jajibirin wato wannan damuna ake saran cewar cikin ikon Allah kowa ya aiki da wannan shawarwari na gari, a kare burtalluka, a kare wato hilaye na noma, kuma a mashaya ta shan ruwa na dabbobi da dai sauransu, a yi aiki tsantsa bisa kan abin da dokokin ƙasa da sauran sharuɗa wato suka shimfiɗa.
Mu isa a jihar Diffa, inda malamai magada annabawa a ƙarƙashin jagorancin mai unguwar nan da ake cewa Festival suka shirya wani gagarumin kwanaki 10 suka keɓe na sabkar Alƙur'ani mai girma. A yau sun kawo ƙarshen shi, inda aka yi salloli da addu'o'i da fatiyoyi na fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. An yi wannan addu'a ne tare da halartar firefan na jihar Diffa. Sannan al'ummar na unguwar ta Festival ɗin sun yi ƙoƙari inda suka yi tarbace, suka ba da tasu gudunmuwa a wannan gidauniyar ceton ƙasa FSSP. Ga dai Abdulrahman Bukari ɗauke da ƙarin bayani.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da mai garin anguwar Festival Diffa ya tsara, ya ɗauki fiye da kwanaki 10, kwanaki 10 wanda a cikinsu manya-manyan malamai suka tafiyar da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar.
Wannan addu'ar an yi ta ne don ƙasa da 'yan ƙasa baki ɗaya.
Irin su istighfari da ya ladifu da ya hasbunallahu da ya sattaru, kuma an yi sauka ta Alƙur'ani, duka don a nema wa ƙasa zaman lafiya da kuma samun alkhairai waɗanda za su amfani 'yan ƙasa baki ɗaya.
Allah ya sabkan ma da ƙasanmu lafiya da zaman lafiya. Jami'an tsaronmu da suke cikin daji, Allah ya tsare su. Kuma wannan gwamnati wanda ta zo, Allah taimake su, ya kasance an yi ma al'umma aiki daidai yanda gwargwado wanda ya kamata, al'umma za su ji daɗin wannan gwamnati ta CNSP. Kenan muna kawo goyon bayanmu a wannan gwamnati, Allah kare su.
Magabata da suka halarci wannan zama dai sun kawo godiya kamar haka.
Addu'a wannan da ake yi lalle abu ne wanda yake ko ina a cikin Nijar ana yin shi, kuma abun da shugabanninmu manya-manyanmu namu, ina cewa da shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnati Lamine Zeine, abun da suka sa gabansu ne wannan, sai in ce shine a dokin da suka takama da shi na hawa su yi yaƙi, addu'a. Dan ko a cikin Qur'ani an haɗi an ce ita addu'a makamin mumuni ce. Muna neman kwanciyar hankali a cikin ƙasa da kuma incin ƙasa baki ɗaya. Kuma mun gani addu'a nan ita ta kawo muna inci, mun fara samun incin ƙasar. Tun daga lokacin tun da aka taso kowa ya sani a nan ƙasar tamu, ba ƙasar Nijar kaɗai ba, ƙasar Afirka gaba ɗaya, wadda aka ce renon horon shi ne, horon shi ce lizame na dokin da ake bisa. Duk abin da inda ta kaso nan da ake yi. To yanzu da Allah ya gane da mu, muka gane da addu'a ne muka kori Faransai. Yanzu Amurka ma mun kore su da addu'a. Insha Allah za mu samu inci na kanmu, shi zai sawa mu samu mu ƙasa tattalin arzikin na ƙasa gaba ɗaya. Daga wadda cikin addu'a nan da ake yi, insha Allah duk wani mugu Allah zai tura asirin shi.
A albarkacin wannan zama dai mazamna anguwar Festival sun ba da tasu gudunmuwa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa da ake kira Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, kuɗi kuma waɗanda suka tashi a fiye da jika 80 na saifa.
A sunanmu da sunan mai garinmu na Quartier Festival da jama'an da suka zo suka kawo goyon bayan su duka, mu ma mun kawo goyon bayanmu ga gwamnati ga ɗan gudunmuwanmu abin da muka kawo.
Wannan shine tallafin da mu mata muka ba da, naira 38,000 na naira kenan, shine jika 18 sefa, shine wanda muka ba da. Tallafi ne namu na matan ƙungiyoyi.
Prefen Departement kin Difa da ya karɓi wannan tallabi na musamman ya kawo godiya wadda ba misali zuwa ga mazamna anguwar Festival akan wannan hali na kishin ƙasa da suka nuna.
A jiya ne aka shimfiɗa wani gagarumin wasan gargajiya da na zamani a jihar Damagaram. Wannan kin kuwa domin hudda zakaran Damagaram na wasannin gargajiya da na zamani. Rakiya Adamu da Alhabu sun aiko mana da rahoto.
Wannan kwamɓala mai lakanin Zakaran Damagaram ta haɗa matasa mawaƙa da suka fito daga sassa daban-daban na jiha. Ma'anar shirya wannan kwamɓala shine na a ƙara waɗannan matasa a ɓangaren waƙa da kaɗe-kaɗe. Ganin waƙa wani makami ne na isar da saƙo. Ali Atibili da ya shirya wannan kwamɓala ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Dalilin da ya sa muka yi wannan konkur da ake kira Zakaran Damagaram dalili biyu ne. Na farko, muna so ne mu kama ma ƙanninmu wanda suke nan suke da baiwa ta waƙa a ɓoye wanda ba sani ba, kuma mu sa su hanya don samu su ma a san su, duniya ta san su, kuma abin da suke yi hallo su ma su ci da shi. Na biyu kuma shine mu janyo hankalin jama'a, parce yau a ce mu ba wai ba waƙar ba kaɗai da muke yi nishaɗi ce kaɗai, a ya zama to a cikin waƙar akwai saƙon da za mu aika. Saƙon da muke so mu aika shine na kishin ƙasa.
Daga nashi waje, Musa Muhammad da ya jagoranci soma wannan kwamɓala ya yaba ƙwarai da wannan fasaha da Ali Atibili ya yi na shirya wannan kwamɓala. Sai aka kai ga gabatar da matasan guda 17 da za su yi wannan kwamɓala tare da alƙalai uku da za su bi sau da ƙafa wannan kwamɓala da ta shahi rukuni daban-daban na mawaƙa. Za a kawo ƙarshen wannan kwamɓala insha Allahu a ranar 8 ga watan Juwan mai kamawa. Mu bayyana muku da cewa an yi amfani da wannan dama don ba da takardun yabo.
Gwargwadon labarin da ya sawaka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da wannan shirin.
Tare da taimakon Salamatu Madan Isaka da ta haɗa mana hotuna. Ni da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da sababbin labaran da rahotannin. Ma'assalam.